أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Basi na gaba cikin kyawun halaye shi ne basin nutsuwa da tabbata. Mai nutsuwa? Nutsuwa shine samun tabbata da rashin raurawa da rashin girgidi da rashin rawar jiki. Idan mutum ya samu wannan, sai a ce ya samu nutsuwa. Za mu ga wasu mutanen sukan kai ga nutsuwa wanda ko da harba-harba ake, ba a ganin sun firgita, ba a ganin sun razana. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa masoyansu ba su da tsoro, ba su da bakin ciki. Bai tsoron na tunani da tsoro na aiki yawa, bakin ciki na tunani da bakin ciki na aiki. Masoyan Ubangiji suna ma tausayin waninsu ne, domin Allah na sauka musu da nutsuwa da tunani. Idan malami ko mutum ko ma waye, malami ba malami ba, ya samu ilimi, ya samu akida tabbatacciya wacce take ta gaskiya, baya raurawa, baya hargowa, baya hayaniya. Shi sa da maka ji mutum yana ta hayaniya, yana ta surutu, yana ta ɓaɓatu, yana ta zage-zagen wasu, babu hujja ne, babu dalili. Yawwa, idan babu dalili sai shiga ɓaɓatu da zagi. Idan kana dalili, hatu burhanakum, zo ka zauna ku baje. Kuma wannan wanda muka ce wancan jahili mai sunan malami, wancan abin nan mugu mahassadi mai sunan da sunan malami, da za a kawo shi a ce zo ka zauna da wa'yan da shi da kake tuhuma da zagin sabai, ku baje a faifai, ba zai zo ba, zai gudu ne. Ya zo ya zauna su baje a faifai, kowa ya kawo nasa, kowa ya kawo tunaninsa, kowa ya kawo aƙidarsa, kowa ya kawo baje a baje ta. Yauwa, lokacin zai gudu ne. So da haka, saboda ba shi da hujja, domin yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka imani da tabbatacciyar magana a rayuwar duniya da lahira. Yawa, so da haka fa ayyul fariqayn haqqu bil amn, itminan kenan. To idan muka duba sosai, shi yasa mafi girman nutsuwa shine nutsuwar ƙwaƙwalwa da tunani. Idan mutum ya rasa nutsuwar tunani, ya gama yawo. Duk yanda jikinsa ya yi training din ya samu nutsuwa, duk yanda ya shiga ilimi psychiatry da ilimin psychology da kowane ilimi domin ya gano hanyar control din nafs ɗinsa domin samun nutsuwa, duk yanda ya wannan ba zai iya cin nasara ba matuƙar a tunaninsa da kwakwalwarsa babu nutsuwa. Wannan muhimmin abu ne mu san shi. So da haka idan ya samu nutsuwar rai, sai mu ga yana bi sannu sannu, sai mu ga ya samu tabbata, sai mu gan shi cikin nutsuwa. Domin haka ne ma gaggawa ta zamanto daga shaidan, sassautawa ta zamanto daga Ubangiji. Shi yasa za mu ga wasu na gaggawa. Na'am, akwai gaggawa da ake so a yi, shine gaggawa zuwa ga rahmar Ubangiji, gaggawa zuwa neman gafar Ubangiji. Saru ila magfiratin min rabbikum, saru ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Da aka umarni a yi rigingentu, a yi gaggawa, a yi rigingentu wajen ganin an sami abin nan nutsuwa, an samu ci gaba, an samu neman gafar Ubangiji kamar yadda muka ce. Sai dai kada a samu kuskure. Gaggawa a cikin ayyukan alheri yana da muhimmanci sosai, ba kamar gaggawa wajen sharri ba. Sharri dole ka bari, ba ma kai gaggawa cikin sa ba, ka jinkirta shi kamar bashi. Gaggawa cikin alheri shine rashin jinkirta aikin alheri, ba yin sa kafin ya wuce ba. Misali, sallah azhar. Sallah azhar a yau ran Asabar ko gobe Lahadi, shikenan. To sallah Asabar gobe Asabar, gobe Lahadi, sallah azhar ko sallah asuba ta gobe ba zai ba yanzu mutum ya yi ta ce bari ya gaggauta yi, ba zai ba. Ba ma'ana ba. Ba na gaggawa shine da sallah da asuba ta yake sallas, da azhar ta yake sallah din, ba ana nufin sai abin nan ba. Yauwa, haka nan ana son gaggauta, ba ana son kawai ka zubar da kuɗi a ƙasa ba sai ka ce almajiri zai tsinta in ya zo wucewa. Ba haka gaggawa ba ne. Gaggawa shine da kaga almajiri ka bashi.
Ba tare da taraddud ba, ba tare da shaidan yana sa maka zato. Saboda haka a gane ma'anar gaggawa da ake nufi. Gaggawa da ake zargi ita ce gaggawar da ake yin aikin sharri ita, ko ake jinkirta alheri ita. Gaggawa da ake nema ita ce wacce duk sanda abin alheri ya zo a ga ka hanzarta yi da sauri. Saboda haka ba a san jinkirta ayyukan alheri. Da ka fahimci gaskiya kada ka yi jinkiri. Ka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar wasiyar littafin Allah da ahlin gidan, sai ka ga ka bi su, ba kuma ka tsaya kana shawara ba, kana jinkiri, kana sauransu. Saboda haka mu sani wasu ruwayin sun nuna ka jinkirta sharri, kada ka yi shi har sai ka yi tunani. Yau duk abin da ya zo sai ka yi. Misali abubuwa kala kala ne. Sharri kada ka yi shi, alheri ka gaggauta yin sa. Abin da kake tunani sharri ne ko khairi, ka jinkirta yin sa har sai ka gama tunani. Idan ka tabbata sharri ne sai ka nisance shi, idan ka tabbatar da alheri ne sai ka gaggauta yin sa. Saboda haka idan wani abu ya zo, sannan kuma idan abu biyu suka zo na duniya da lahira, ka gaggauta yin lahira tukuni sannan kai na duniya. Idan abu ya zo tsakanin na Allah da na mutane, ka gaggauta yin na Allah sannan ka yi na mutane. Idan abu ya zo tsakanin na babanka da naka, ka gaggauta na babanka. Idan na ɗanka da naka, gaggauta yin naka. Irin wannan. Yawa. Kamar yadda za mu ga wasiyar Imam Ali ga Muhammad bin Abubakar yayin da ya sanya shi gonan Misir, yana cewa ka yi sallah lokacinta, kada ka gaggauta lokacinta don yin wani abu. Yawa yawa. Ya ce bari in yi sallah kafin lokacinta ya, saboda koda ta yi zo na huta. Kada kuma ka jinkirta ta daga lokacinta don shagaltuwa da wani abu. Da ta zo sai ka bar abin da kake sai ka yi ta. To daga ciki kamar yadda muka ce, mafi munin gaggawa, mafi munin rashin nutsuwa shine rashin nutsuwar tunani. Idan mutum tunaninsa yana da rauni, yana rorowa, shi kenan an gama yawo. Kuma shaidanu sun samu abun farauta kenan, miyagun mutane sun samu abun farauta. Cikin sauƙi za a fuskantar da shi, sai a sa mishi son wannan abun, a sa mishi kin wannan abun cikin sauƙi, saboda mai kwakwalwarsa ba ta da ƙarfi, tunaninsa yana da rauni. Cikin sauƙi za a ce masa kaza ya bi, cikin za a ce masa a'a kada ka yi, kada sai ki, sai zamanto kamar waina da ake juya ta sama da ƙasa. Shi yasa idan mutum ya zamanto kwakwalwarsa ba ta da ƙarfi, ba shi da tunani mai rauni, to shikenan wannan bayan da za ka yi da shi sai da shara, sai duk iska inda ta ga dama za ta kaɗa shi, ta kaɗa shi. Kuma yana da hatsari, domin yanzu a cuna shi nan, a cuna shi nan, a cuna shi nan. Da yawa shiɗanun mutane shi yasa suke son su yi amfani da mutane da suke masu ƙarancin hankali. An san mutane da suke shaye-shayen kayan maye hankalinsu yana raguwa, to da yawa sukan so su yi amfani da irin wannan wajen cin mahadafinsu mummuna, kamar irin wa'ancan fasikan mutane da suke neman haɗa rikici cikin al'umma, maimakon su kawo mata ci gaba da rahama, maimakon su sa 'ya'yan mutane su je su yi ilimi, su yi tunani, su yi hankali, sai su haifar musu da rikici da bala'i a cikin al'umma. To irin wannan tunani mummuna, kamar yadda Allah ya lissafa shi, ya faɗe shi kamar duhu ne a cikin kogi mai zurfi, da wani mawuj, wato wani tunkuɗar ruwa yake ambaliya take rufe shi, saman shi wata abin nan ambaliya ɗin, saman shi kuma wani gajimare wani akan wani, ta yadda da zai fito da hannunsa saboda tsananin duhu ba zai iya ganinsa ba. Shi yasa wanda Allah bai sanya shi haske ba yana cikin haske. Saboda haka rashin nutsuwa mummunan abu ne, yakan taɓa lafiyar mutum, yakan taɓa zuciyar mutum, yakan taɓa kwakwalwar mutum, yakan sa mutum ya zamanto mai cuta iri-iri ta rawar jiki da rawar jiki, hama yakan haifar masa da rashin samun nutsuwar rai a kodayaushe. Don haka shi kenan a abin da ya shafi rashin nutsuwa ba ƙaramin mummunan abu ne. Kamar yadda muka ce, mafi muni shine na hankali. Mutum sosai kar ya gyara aƙidarsa, ya gyara sanin ubangijinsa, zatin ubangijinsa da siffofinsa da ayyukansa, ya gyara saninsa game da annabawa, walitakar annabawa, annabta annabawa, manzancin annabawa, ya gyara tunaninsa game da abin da suka zo da shi, sannan ya gyara tunaninsa game da yadda zai tsarkake kansa.
Da yawa wasu mutane sukan yi training din samun nutsuwa amma su kasa, amma da sallar dare raka'a biyu in ba za su iya takwas ba kullum, za su iya samun nutsuwar rai. Da ambaton Ubangiji, ko da salati 100 ne da safe kullum, ko kuma kafin ya kwanta da dare salati 100, zai iya samun mai nutsuwa wajen Ubangiji. Sau da haka idan ya samu irtirabin tunani yana da hatsari. Shi yasa ga wayannan da Allah ce innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran. Me yasa suka zama haka? Suka zama muzabzabi na baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa. Me yasa suka samu wannan? Me yasa suka zama kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankathan? Me yasa suka zama haka? Me yasa suka zama haka? Me yasa suka zama Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaka? Me yasa suka zama innal ladzina amanu summa tabu amma kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufran? Me yasa suka zama qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al imanu fi qulubikum? Suka zama muzazzabin wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Me yasa suka zama wannan? Duk saboda ittirabin tunani ne da rashin samun nutsuwar tunani. So da irin wannan mutanen da suke neman haifar da rikici da masu kiran kansu malamai su cikin al'umma, ƙarancin hali na gari ne musu da mummunan tunani da ya musu. Shi yasa ake kiran su jahilai, ma'ana mahaukata, ma'ana waɗanda suke zurfi wajen son rai. Shine ma'ana hauka nan, zurfi cikin son rai. Yana da rabin tunani, ba shi da gaskiya. Idan yana da gaskiya, abin da zai ce shine ni wane na isa, na tumbatsa, ni malami ne, ina challenging din kowa ya zo mu zauna kan matsala kaza, ya zo a baje yawwa. Amma ba ya ringa cewa mutane su yi rigima ba, mutane su yi fitina, mutane su yi kashe-kashe, saboda tunaninsa na Zionism, na sahinanci, na shan jinin mutane ya tabbata. Kun tarwatsa Middle East, kun zo kuna so ku tarwatsa ƙasashen Afirka, musamman ma Somalia kun gama da ita, kuna so ku zo Najeriya ku tarwatsa ta da rikici. So da haka irin wannan mutane masu shiga gidan rediyo, abin takaici da mummunan hadafi, boyayyen hadafi wanda sauran al'umma ba su sani ba, Allah da Allah zai tona musu asiri. So da haka dan uwana musulmi, ka yi ƙoƙari ka samu nutsuwar ruhi, nutsuwar ƙwaƙwalwa, nutsuwar tunani, nutsuwar zuciya, nutsuwar tasawur din kwakwalwarka, musunar wahamin kwakwalwarka, musunar jikinka, nutsuwar ayyuka, abubuwa da yawa, ambaton Ubangiji, ibada. Manzon Allah ya shelanta mana abubuwan da za su samu nutsuwa, musamman ma sallar dare da lizimta karatun Qur'ani, amma tare da tadabburi da fitar da kalma din sanka sanka tare da tadabburi, ba gaggawa. Wannan ba ibada nutsuwa Qur'ani ba tadabburi. Saboda kiyaye, Allah ya sa muna nutsuwa, ya kara mana nutsuwa, ya kara mata tadabburi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai anjima.